Abubuwan da ke faruwa ranar zaɓe har zuwa yanzu a taƙaice. 'Yan ta'adda sun ci nasarar faffasa akwatin zaɓe, wargatsa 'yan zaɓe da kuma tarwatsa kowa a wajen taron a garin Benin. Ba iyaka Benin bane kawai hakan ya faru, hakan ya faru a Surulere, Lagos, har da amfani da bindiga. A Kogi Central ma an kama wasu matasa da bindigogi, sun je sun hari 'yan zaɓe, sun jiwa wasu ciwo kuma sun tarwatsa 'yan zaɓen. Abubuwa makamancin haka sun faru a Lugbe, Gwagwalada da ke Abuja. A taƙaice da duk girman Kano, har yanzu ba a kawo wani report ko wani bayani na cewa an yi wani fada ko tashin hankali ko kuma 'yan ta'adda sun je sun wargatsa wani waje ba. Abin tambaya anan shine, su ya suke wannan ta'addancin kuma meye manufarsu? Mu je zuwa. An kama EFCC sun ci nasarar kama wata mata da katin zaɓen mutane 18. Ba iyaka nan ba, ta karɓi account number ɗinsu da kuma nambobin su da nufin za ta tura musu kuɗi sun mata aiki kenan. Duba da cewa ma'aikatan INEC ba su je wasu mazaɓan ba, polling units, da wuri ba, shugaban INEC ya fito ya cewa eh, an san da haka ba su je ba, amma in dai har ka samu kana kan layi kafin ƙarfe 2:30, to ba za ka ba wajen ba, duk dare sai ka yi zaɓe. A wannan map ɗin kuma za ku ga duka garuruwan da aka ce an yi samu ɗan tashin hankali a harkar zaɓen nan, ko in ce ana kan samun tashin hankali. A garin da aka sai zaɓe ƙuri'un mutane, a inda aka takura wa mutum ya zaɓi wanda baya so, a inda aka yi faɗa da kuma sauran makamancin haka. Shin a ra'ayinku ko a tunaninku, su waye kuke ganin da cewa suna da sa hannu a wannan faɗan da ake na faffasa akwatunan zaɓe a Najeriya? Allah ci gaba da kawo kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya a Najeriya. Akwai abubuwa da suka faru haɗu zuwa nawa. Ga takaitaccen abubuwan da suka faru yau ɗin nan har zuwa yanzu. Baba Buhari ya samu ya dangwala zaɓe, ya kaɗa ƙuri'arsa a garin Daura da ke Katsina. Amma sai dai kash, mutane suna ganin da cewa saba doka ne ka ɗaga ballot paper ka nuna abin da ka zaɓa. A matsayinsa na shugaban ƙasa, kamata ya ce bai nuna ba, mutane su koya da gare shi, he should lead by example. Baba Bola Ahmed Tinubu shi ma ya je dangwala zaɓen shi a mazaɓar shi da shi da matar shi. Peter Obi shi ma ya je dangwala zaɓen shi a mazaɓar shi lafiya ƙalau. Baba Atiku shi ma ya je dangwala zaɓe a mazaɓar shi lafiya ƙalau. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ya je dangwala zaɓen shi a mazaɓar shi a dake garin Kano lafiya ƙalau. Akwai 'yan kicikici da 'yan hayaniya da suka faru, ma a bidiyo na gaba. Allah ya sa mu dace, Allah sa a yi zaɓen lafiya a gama lafiya.